أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 4 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 11 a shekara ta 2025 miladiya. In ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Imam Ahmad, mun tike da ƙarshen Suratul Nazi'ati. Da haka yau za mu tashi farkon Suratu Abasa ko Suratul A'ma. Suratu Abasa ko Suratul A'ma ita ce sura ta 80 a cikin jerin gwano na surorin Alkur'ani mai girma idan mai lissafi ya ɗauko daga sama. Mala ya ce Suratu Abasa makkiyatun. Suratu Abasa an saukar da ita kafin Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina. Hiya 42 aya. Ayoyinta 42 ne. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, abin da surar take karantarwa, ta'alimun nasi, koyar da mutane, annahum amama ad-dinil Islami, cewa su mutane game da addinin Musulunci sawa'un, daidai suke. La fadla li ghaniyin ala faqirin, babu fifiko tsakanin mawadaci da talaka. Wala li ra'isin ala mar'usin, babu bambanci tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta a addinin Allah, illa bi husni tamassuki bihi, sai wanda yafi yin riko da addini. Idan talaka yafi mai kuɗi riko da addini, to ya fi shi a wajen Allah. Idan mabiyi yafi shugabansa riko da addini, to ya fi shugaban a wajen Allah. Faman akhadha bihi, dan haka duk wanda yake riko da addini, fa huwa lahu, addini zai zame masa gata. Wa man tarakahu, wanda kuma ya buris da addini, fatahu alkhairu, alheri ya kubuce masa. Wa khasira ad-dunya wal akhirah, kuma yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Allah ya tsare mu. To wannan a takaicen takaicewa abin da Malam Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa kenan game da darussan da Suratul A'ma za ta karantar. To amma wannan a taƙaice ne. Al-Imam Ali As-Sabuni cikin littafin Safwatut Tafasir ya kawo abubuwa na darussa da surar take karantarwa wanda sun fi na Malam Abubakar Gumi gamewa. Kuma sanin abin da sura take karantarwa na darussa yana taimakawa matuƙa wajen a fahimci surar. Da haka za mu karanta abin da Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni ya faɗa. Yake cewa baina dai sura, gabanin a shiga karatu cikin wannan sura. Suratu Abasa min as-suwaril Makkiyya. Suratu Abasa tana daga cikin surori 'yan Makka, ma'ana wanda aka saukar kafin hijira. Wa hiya tatanawalu shu'unan, kuma tana tattaunawa akan waɗansu al'amura, ta ta'allaku bil aqidati, al'amuran da suke da alaka da aqidar Musulunci kai tsaye, wa amrin risalati, da al'amarin manzanci kai tsaye, kama annaha tatahaddathu an dalailil qudrati, kamar yadda surar har ila yau tana yin bayani akan dalilai da suke nuna cikar ikon Allah, wal wahdaniyati, da kuma kadaitakar mulkin Allah, fi khalqil insani, wajen halittar dan adam, wan nabati, da tsirrai, wat ta'ami, da abinci. Wa fiha, kuma dai a cikin wannan sura din, al hadithu anil qiyamati wa ahwaliha, akwai bayani akan tashin alkiyama da ababan tsorace tsorace da za su faru a ciki, wa shiddati zalika al-yawmil asib, da kuma tsananin wannan rana mai wahala. Sai ce ibtada'ati suratu bi dhikri qissatil a'ma, surar ta fara da ambatan labarin makaho, sannan kuma abubuwan da za su biyo baya za su biyo baya. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai, ya ba mu ikon yin bayanin ta daidai, ya ba mu ikon yin aiki da abin da ta kunsa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Bayan bismillah, Ubangiji mai girma da buwa ya ce abasa, ya ɓata rai. Dawa ake? Ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A Larabci akan ce abasa, akan ce basara bisin, duk ma'anarsu ɗaya ne. Thumma abasa wa basar, ya ɓata rai, ya haɗe rai ko ya turɓune fuska. An gane ko? Shine mala ya ce ai annabiyu, da annabi Allah subhanahu wata'ala yake, ai kalaha ko kaliha wajhahu, ya turbine fuskarsa, ya haɗe rai. Wata walla, kuma ya juya, ai a'rada, ya ba da baya. An gane ko? To kalmar turbine fuska ko haɗe rai ko duk abin da zaka faɗa wanda ya dace da wannan ma'ana tana nuna damuwa, ko ba haka ba? Tana nuna wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un ɗan adam. Hanya ce daga cikin hanyoyin da ɗan adam yake bayyana damuwarsa. Idan ransa a ɓace, to daga fuskarsa kake ganewa. Bahaushe ba ce labarin zuciya a tambayi fuska. To ashe kenan ɓata rai, nuna fuska, nunawa a fuska cewa ana cikin damuwa ba mustahili ba ne cikin haƙƙin annabawa. A ce wani annabi ya ɓata rai ko ya haɗe rai ko ya turɓune fuska, wannan bai ci karo da ladabi ga annabawa ba. Domin wannan yana daga cikin al'awaridul bashariya. Al'awaridul bashariya shine abubuwa na ɗan adantaka. Duk ɗan adam baka raba shi da irin waɗannan duk inda ya kai. Duk annabta tare da girma da mutuntaka da kamala, amma hakan baya hana annabi ya fita daga cikin wa ‘yan adam, saboda ɗan adam ne. To akwai abubuwa da Allah ya gini ‘yan adam a kansa, idan annabawa sun yi wannan ba abin mamaki ba ne, domin daman ‘yan adam ne. Na daga cikin irin waɗannan abubuwa cin abinci, na daga cikin irin wannan abubuwa auratayya, na daga cikin irin wannan abubuwa rashin lafiya, na daga cikin irin wannan abubuwa dariya idan kana cikin farin ciki ko murmushi, na daga cikin irin waɗannan abubuwan rashin lafiya ko makamantan haka. To wannan shine asalin abin da Allah subhanahu wataala ya ɗabi'anta annabawa akai, tare da kasantuwarsu mafiya ɗaukakan mutane, mafiya kusancin bayin Allah zuwa ga Allah, amma hakan baya hana su su yi rashin lafiya, hakan baya hana su su ji bacci, hakan baya hana su su ji yunwa, hakan baya hana annabi ya tuntube kafarsa ta fashe, dan yatsansa ya fita, duk wannan yana faruwa. Hakan baya hana in ka daki annabi ya ji har jini ya fita. Cewa annabawa ba za su yi wannan ba ko cirewa annabawa waɗannan sifofin, to ba girmama su ba ne. Balma ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ce. Kafirai su ne suke musun wannan ga annabawa, dan sun rasa me za su soki annabawa da shi, sai su ce ya za a yi wane ya zama annabi alhalin yana cin abinci? To abin tambaya shine, yaushe ne Allah ya ce maka dan ya zama annabi ba zai ci abinci ba? Wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Suka ce dan me wannan annabin yake cin abinci? Dan me wannan annabin yake kai kawo a kasuwa wajen neman kuɗi? Dan me yake aure? Dan me in yi rashin lafiya shi rashin lafiya ke kama shi? Dan me shi ma yake jin yunwa? Duk irin waɗannan maganganun na soki burusu. Shine Allah ya ba da amsa ya ce wa ma arsalna min qablika minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaqi waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. To shi yasa manzo Allah sau da dama yakan tabbatarwa da kansa irin waɗannan abubuwa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cikin Sahih Muslim da wani sa na littattafan hadisi. A sallar azhar ko la'asar, sallah mai raka'a huɗu, sai Annabi ya raka'a biyu sai ya sallama. Sai sahabbai suka tuna masa, raka'a biyu fa kai, baka cika biyu ba. Sai ce inna ma ana basharun mislukum ansa kama tansawna fa idza nasitu fadhakkiruni. Ta wannan fuskar ni mutum ne kamar ku, ina mantawa kamar yadda sauran ƴan adam suke mantuwa. In na manta ku tuna min.
Ina fata an gane. Kuma Qur'ani ya tabbatar da annabi mantuwa a wajaje da yawa. Wa dhkur rabbaka idza nasita wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. To haka nan wata rana wani sahabi ya shiga gidan annabi, sai ya tarar manzo Allah yana zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani da rana, amma yana makyarkyata sanyi, an rufe shi da bargo. Sai ce, ya ma'aikin Allah, kai ma kana irin wannan zazzaɓin? Ya sa hannunsa a jikin annabi, ya ji jikin ba zai taɓu ba. Eh, maza ya cire hannunsa, ya ce, kai, ba zan iya sa hannu akan wannan zafin, yayyawa. Shine sai manzo Allah ya ce, ni ina yin zazzaɓi ninki biyun irin wanda kuke yi. Ina fata an gane. To wannan da ire-iren su yana daga cikin abin da ya zama wajibi mutane su waye, su je su yi karatu, su san wace kalma ce ake gaya wa annabi Allah ya tabbatar masa da ita, su san menene wanda Allah ya kore masa. Kar ka je kana korewa Allah annabi abin da Allah ya tabbatar masa. Allah ya tabbatar wa da annabawa bashariya. Qul inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku ta fuskar mutuntaka. To amma ina da daraja doriya akan taku, yuha ilayya, ane mun wahayi. To sai ka duba ka ga mutuntaka. Shin mutum zai ji yunwa? Zai ji. Shin mutum zai rashin lafiya? Zai yi. Bal ma malamai suka ce ire-iren waɗannan abubuwa na jarrabawar rayuwa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, annabawa sun fi, saboda dalilai guda biyu. Ita jarrabawar rayuwa, ai Allah yakan jarabci wanda yake so ne. To a cikin mutane wa Allah ya fi so? Annabawa. Da haka sun fi kowa shan jarrabawa. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Allah in yana son mutane jarraba su yake. Shi yasa manzo Allah ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya. In kana jin yunwa, annabi ya fi ka jin yunwa. In rashin lafiya ne, annabi ya fi ka rashin lafiya. Duk wani abu da sunansa jarabawa, wanda a sanadiyarsa Allah yake ba da lada, wanda a sanadiyarsa Allah yake ɗaukaka daraja, to annabawa sun fi mu yinsa. Saboda me? Saboda Allah ya fi son su, saboda ya fi ba su lada sama da kowa. To da haka mi hattara, lallai karatu ne kaɗai zai tantance maka abin da ya tabbata a haƙƙin annabawa da abin da bai tabbata ba, ba labaran garinku ba. Ba labaran garinku ba. A'a, me nassi ya ce? A nan fa wanda yake magana, wanda ya fi kowa sanin annabi ne, kuma shi ya fi kowa ƙaunarsa, shi ne Ubangijin da ya halicce shi. Amma ya ce ya turɓuna fuska, ya haɗa rai. Yanzu idan ka zo ka ce annabi ya turɓuna fuska ya haɗa rai, wani sai ce ka zagi annabi. Eh, inda a ce da molanka ake maganar a garinsu zai faɗi haka. Saboda shi a tunaninsa ai haɗa rai kamar ƙasƙanci ne, ba ƙasƙanci ba ne. Kuma yana daga cikin isar Allah da buwayarsa, yayi wasu daga cikin halittu suna da yadda ake gane yanayin da suke ciki. In suna farin ciki zaka gani a fuska, in suna cikin damuwa zaka gani a fuska. Amma akwai halittar da Allah ya yi ta da farin cikinta da baƙin cikinta duk ba a ganewa. Yanzu saniya, har kirari ake mata, sa baka dariya sai hamma. Shi yasa Allah da kansa yawa kansa kirari, wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shine wanda saboda isarsa ya sa dariya ya sa kuka. Ma'ana cikin halittarsa akwai waɗanda suna dariya in suna farin ciki, suna kuka in suna cikin baƙin ciki. Kuma shi ke jawo musu dalilin kukan da dalilin dariyar. Akwai kuma cikin halittu wanda duk ba a bambancewa da baccin makaho. Yanzu jaki, jaki me yake yi? Sai dai kawai ka shata ka faɗa masa. Amma shi ya ci ya ƙoshi, wannan kukan zai yi, dukansa kai wannan kukan zai, to dariya ce ko kuka? In ya ƙoshi ma shi yake yi, in an dake shi ma shi yake yi. To amma mu a Hausa sai mu ce kukan jaki. Baka taɓa jin Bahaushe ya ce dariyar jaki ba. To shi da jaki baya dariya, amma samfil ɗaya Allah ya masa. In duka kai masa wannan hu hu ɗin zai yi, in abinci ya ci ya ƙoshi hu hu ɗin zai, to me yake yi kenan? Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce abasa wa tawalla, ya haɗe rai ya juya baya, yana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a nan malamai suka ce duk da Allah subhanahu wataala zai faɗi wannan kalmar ne dan yewa annabi sallallahu alaihi wasallama faɗa, ya tsawatar masa, ya masa hannunka mai sanda. Lokacin da ake cewa Allah ya yi wa annabi faɗa, ka kalli maganar tsakanin bawa da Mahalicci ake, ba tsakanin mutum da mutum ba. Yana daga cikin abin da yake jefa mu rami wajen fahimtar nassi, in ana magana akan annabi wani sai rinka kwatanta tsakanin maganar mutum da mutum. A'a, maganar yanzu Allah ne da wa annabi. To idan aka ce Allah yawa annabi faɗa, shin Allah ya kai ko bai kai ba? Haka ka fahimci wannan. Allah ne yake wa annabinsa faɗa, kuma shi faɗa sai ka fahimce shi da kyau, ana yi ne dan gata ko dan rashin gata? Dan gata. Ko mutum ne yake maka faɗa, ƙaunarka yake. Yasa Bahaushe mai hankali yake cewa duk wanda ya rasa mafaɗi to ya zauna ya kuka. Idan ka rasa mafaɗi sai ka ga wani ane masa faɗa, to zauna ka ji, kila kai maka amfani. Da ka shi faɗa gata ne, gyara kayanka gata ne. To ballantana Allah, annabin bawansa ne, kayansa ne. Shi yasa da Kiristoci suka kambaba Annabi Isa, suka ɗaga shi sama da matsayinsa, da Allah ya fusata sai ya ce qul faman yamliku minallahi shay'an in arada ay yuhlikal masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Da kuke wata rawar kafa ku ce waye isa ya hana Allah in zai halakar da Isa da mahaifiyarsa? Kayansa ne. To sannan malamai suka ce ku kalli girmamawa ko a cikin faɗan da Allah yake wa manzo Allah, yakan girmama shi. A madadin Allah ya ce da annabi abasta wa tawallaita, ka turbina fuska ka juya baya, sai ya ce abasa, mana ya juyar da lamirin. Suka ce wannan taladdufan tausasawa ce. Yanzu ku kalli annabi Nuhu, da annabi Nuhu yayi ba daidai ba, Allah zai masa faɗa, me ya ce? Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salihin fala tasalni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Kaga ai akwai bambanci. Qala, Allah ya ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, wannan dan ba naka ba ne, mana baya cikin iyalinka da nace zan tsiratar. Innahu amalun ghairu salihin, aikin sa ba na ƙwarai ba ne. Sai Allah ya ce fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, daga yau kar ka sake tambaya ta abin da baka da sani akai. Inni a'izuka, ina maka warning, ina jan kunnanka, an takuna min aljahilin, kar ka zama cikin jahilai. Kaga an takuna, Allah yana magana da shi da zamirul khitab. A'izuka yana masa magana da zamirul khitab, amma manzo Allah sai Allah ya masa magana da zamirul gaiba, kaman ma labari ake baka shi baya nan. To malamai suka ce wannan taladdufan Allah yakan tausasa wa annabi ko fada zai masa, wanda wannan yana nuna girman sa da darajarsa a wajen Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To duk inda kaji an ce an bata rai, an haɗe rai, an turbine fuska, wani abu ne ya faru. To me ya faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hakan. Ubangiji ya ce an ja'ahul a'ma, saboda makaho ya zo masa. Waye makahon a nan? Shine Abdullahi ibn Ummi Maktum. Yana da suna kuma an san sunan, amma sai Allah bai kira shi da sunansa ba, sai ya kira shi da wata sifar da aka fi saninsa da ita, tare da cewa sifar tawaya ce ga ɗan adam, domin makanta, rashin kafa, rashin hannu, ko ba haka ba? Wannan kamala ce ko tawaya? Tawaya ce. To amma malamai suka ce ana iya kiran mutum da sifarsa ta tawaya ba dan a kushe shi ba, dan a yi bayaninsa mutane su gane. In sai da wannan ɗin za a fi gane shi. Domin lokacin da abin ya faru ba Abdullahi ɗan Ummu Maktum ne kaɗai a wajen ba, mutane da yawa, kuma annabi yana magana da mutane da yawa. To amma shi shine kaɗai makaho a cikinsu. Dan Allah ya faɗi ƙarar sifar da za a gane shi cewa dan shi ake yin wannan faɗan, sai Allah ya kira shi da sunan makanta. Da haka malamai suka ce babu laifi ka ce na gurgu ba dan ka kushe shi ba, a'a, dan a fahimci da wa kake. Domin ko kalmar Abdullahi ibn Umm Maktum, ai Abdullahi Abdullahi a majalisa Annabi suna da yawa. Akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Zubair, sannan akwai Abdullahi ibn Rawaha, ga sunan da yawa. Da haka Ubangiji ya ce an ja'ahul a'ma, abin da yasa ya turbina fuskar, abin da yasa ya juya bayan, wai dan makaho ya zo masa. Kalmar a'ama wanda ya rasa idannunansa guda biyu, tare da cewa makanta iri-iri ce. Akwai a'ama, akwai a'asha, akwai akmaha, an gane ko? Akwai a'awar. A'ama wanda ya rasa ido guda biyu.
Amma malamai suka ce galibi ba haka aka haife shi ba. Duk inda ka ji a'ama, da yana da ido, daga baya ne ya makance. Amma idan ka ji an ce akmaha, akmaha shine makahon da daman bayi da ido, ba a haife shi da ido ba, wannan ba likita ba iya warkar da shi. In dai aka haifi mutum baya gani, to likitoci ba su da yadda suke iyawa da shi tun a da har a yanzu kuma har gobe. Shi yasa yana daga cikin mu'jizar Annabi Isa, shi kuma irin waɗannan makafin yake warkarwa. Domin inda a ce masu ɗan dindimi ne, masu yana ne, masu gilakoma ne ke ɗigawa magani, to wannan ba sabon abu ba ne ba. Sauran likitoci ma suna iya wannan. Shi yasa in ka bibiyi kissar Annabi Isa, ba za ka taɓa jin ya ce wa ubri'ul a'ama ba, sai dai ce wa ubri'ul akmaha, saboda akmaha shine makaho didim wanda aka halicce shi haka, da haka uwarsa ta haife shi, bai taba gani ba shi. Wannan yana daga cikin matakai na makanta, sunaye na makafi. Akwai a'asha, wanda idan bai tafi duka ba, mai dindimi, wanda ba shi yake cewa dindimi, a'asha kenan, mai idan jemage ko wani lokaci ya gani, wani lokaci ba zai gani ba. To sannan kuma akwai a'awar, makahon ido ɗaya, ba duka idan dinan ba ne suka tafi, ɗaya ne baya gani, to shi wannan a'awar ake ce da shi. To shi dai Abdullahi dan Ummi Maktum makaho ne wanda bisa ga zahirin lafazin Larabci ya nuna daga baya ya samu makantar. To shine Allah ya ce an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. Al-Imam Al-Qurtubi Abu Abdullahi a cikin littafin sa na tafsiri Al-Jami' li Ahkamil Qur'an sai ya ce fihi sittu masail. Wannan ayoyin da muka karanta tun daga ta 1 zuwa ta 4 akwai matsaloli guda shida a ƙarƙashin su. To sai fara tauna matsalolin. Yace farawa ahlut tafsiri ajma, duk malaman tafsiri sun rawaito anna qauman min ashrafi Quraish, cewa wasu mutane daga cikin manya-manyan Quraishawa kanu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qad dami'a fi islamihim, kuma Annabi yana son su musulunta. Manyan gari suka zo. A wani kaulin an ce Walidu dan Mugira yana ciki, a wani kaulin an ce Uqba dan Abi Mu'ayth yana ciki, akwai wani kaulin an ce Utuba da Shayba da Rabi'a ibna Shayba da Rabi'a ibna Utuba suna ciki. A lokacin ma har akwai abin nan Hamza Abbas ibn Abdul Muttalib shi ma yana ciki. To da dai maganganu da yawa, manya-manyan Qurayshawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ake tattaunawa. To manzo Allah ya ba su kyakkyawar kulawa da kyakkyawar natsuwa, yana tattaunawa da su, domin yana ta ƙoƙarin ya ga ya ja hankalinsu, ya gamsar da su sun musulunta, dan ya san in suka musulunta to musulunci yayi babban babban kamu. Wasu malaman suka ce ba ma dan su ba, dan mabiyansu. In suka musulunta kowa a bayansa akwai al'umma. To shine fa aqbala Abdullahi ibn Ummi Maktum. To ana tsaka da wannan tattaunawar, ana tsaka da wannan mitin din, sai gashi kuma wannan makawan ya zo. Shi kuma san musuluncin ne ya harzuko shi, ya ciyo shi, da haka ya taho. Suka ce har yana tuntube da ɗan jagoransa. To Annabi yana tsaka da wannan maganar, shi kuma sai zo yana sa baki, yana cewa ya Muhammad ko ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Ustudunni, ustudunni, ya ma'aikin Allah, matso da ni kusa da kai, matso da ni kusa da kai, sanar da ni daga abin da Allah ya sanar da kai. To an ce shi baya gani tunda makaho ne, amma dan jagoransa ya gani Annabi ya daga musu hannu su tsaya. To shi kuma da ya ga dan jagoran kamar ya tsaya sai ya bangaje shi, so yake shi dai ya matsa kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine sai Annabi ya turbune fuska, ya juya baya, ya ki sauraron sa. To shine Imam al-Qurtubi ya ce fa kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ay yaqta Abdullahi alaihi kalamahu. Sai manzo Allah bai so ya zo ya masa interruption ba, ya katse masa magana. Fa a'rada anhu, sai manzo Allah ya juya baya ya ki sauraron sa. Fa fihi nazalat, to sanadiyarsa ce wannan sura ta sauka, ko wannan aya ta farkon sura ta sauka. Qala Maliku, Imamu Malik dan Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce inna Hisham ibn Urwa, Hisham dan Urwatu, Urwa dan Zubairu, an gane ko, haddathahu, ya ba da labari, ya gaya wa Imamu Malik an Urwata, daga babansa Urwa, annahu qala, Urwa kuma dan Zubairu ibn al-Awwam ne, kani ne da Abdullahi dan Zubairu, Ƴaƴayen Nana Asma'u ne, yayar Nana Aisha, diyar Abubakar. Da haka dukkaninsu sun yi karatu a wajen Aisha uwar mu'minai. To shi Urwa dan Zubairu yake ba da labari, kala ya ce nazalat Abasa fi ibn Ummi Maktum. Abasa wa tawalla ta sauka ne sakamakon abin da ya faru game da Abdullahi dan Ummi Maktum. Ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen annabi, fa ja'ala yaqulu, yana cewa ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, ustudununi, matso da ni kusa da kai. Wa inda annabi rajulun min uzama'il mushrikina, a lokacin tare da annabi akwai wani babba cikin manya-manyan kafirai. Fa ja'ala annabi yu'ridu anhu, sai annabi ya juya baya ya ki sauraron sa, wa yuqbilu ala al-akhari, ya ci gaba da sauraron wancan ɗayan. Wa yaqulu, yana cewa ya fulan, ma'ana annabi ya ci gaba da magana da wancan babban, amma kafiri yana cewa da shi kaiwa ne, hal tara bima aqulu ba'asan, shin kana ganin abin da nake faɗa akwai damuwa a ciki? Fa yaqulu, shi kuma sai ce la wadduma, a'a ba damuwa cikin abin da kake faɗa, na rantse da gunki. Kalmar duma jam'i ne na dumiya, dumiya ana nufin gunki mai kama da ƴar tsana, shi yasa sunan ƴar tsana a larabci dumyatu. Yake cewa na rantse da gumaka, kaga ya tabbata cewa mushriki ne, kafiri ne ko? Yace ma arabi ma taqulu ba'sa, bana ganin akwai wata damuwa cikin abin da kake faɗa. Fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan aya abasa wa tawalla an ja'ahu al'aba. Wa fi Tirmidhi musnadan, Imam al-Qurtubi ya ce hadisi ya zo cikin sunan na Imam Tirmidhi da sanadi. Qala Abu Isa Tirmidhi ya ce haddathana Sa'id ibn Yahya ibn Sa'id al-Umawi haddathani abi qala hadha ma aradna ala Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha. Yace wannan labarin mun ji shi ne ta hanyar Hisham dan Urwatu daga babansa Urwatu daga Aisha uwar mu'minai. Qalat tace nazalat abasa wa tawalla fi ibn Ummi Maktum. Abasa wa tawalla ta sauka ne sakamakon Abdullahi dan Ummi Maktum. Ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ja'ala yaqulu, yake cewa ya Rasulullah, ya bakin Allah, arshidni, shiryar da ni. Wa inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulun min uzama'il mushrikina, a lokacin tattare da annabi akwai wani babba daga cikin manyan kafirai. Fa ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqridu anhu wa yuqbilu ala al-akhari, sai manzo Allah ya ki sauraron sa, ya ci gaba da sauraron wancan kafirin. Wa yaqulu, kuma annabi yana cewa da kafirin, atara bima aqulu ba'san, kana ganin akwai damuwa cikin abin da na faɗa? Fa yaqulu, shi kuma yana cewa la, a'a. Fa fi hadha nazalat, to sanadiyar wannan ne wannan aya ta sauka. Tirmidhi ya ce hadha hadisun garibun, wannan hadisi ne garibi, ma'ana bako. Ma'ana kamar yadda aka sani a mustalahin malaman hadisi akwai abin da ake kira da hadisi garibi, an gane ko? To abin da wannan zai daɗa fito mana da shi har ila yau shine yadda bayi suke a gaban Allah. Duk bayi a gaban Allah ba wanda ya gagara Allah ya hukunta shi, ba wanda ya gagara Allah ya masa faɗa. Da wannan dukkanin mai hankali ya isa ya shiga taitayinsa, tare da matsayin manzon Allah, bawan da Allah bai taɓa wani bawa ba kamar sa, kuma ba zai taɓa ba a cikin duk halittar da Allah ya yi. Amma Allah madaukakin sarki idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abin da ba daidai ba, Allah yakan ce ba haka ba ne, ga yadda ya kamata a yi. Me wannan yake nuna ba? Ba wanda ya isa ya gagara Allah subhanahu wataala ya hukunta shi, babu. Ina fatan fahimci wannan. To sannan kuma wannan yake nuna maka a wajen Allah duk wanda yake bawa Ubangiji subhanahu wataala yana girmama shi. Duk girman mai girma, duk darajar mai daraja, da zai shiga haƙƙin wani tawayayye na ƙasa, to Allah sai ya karɓar wa tawayayyen haƙƙinsa. Yanzu kaga a dokoki irin na 'yan adam akwai mutanen da ba a shari'a da su, ko ba haka ba? Ɓata ma lokaci kake kace za ka shari'a da su, ko dai gaba ɗaya ko kuma a wani lokaci. Yanzu a dokar law ɗin Najeriya ba a shari'a da shugaban ƙasa a lokacin yana kan kujera, ba a shari'a da gwamna a lokacin yana kan kujera. Yana da wani abu da ake ce da shi immunity. Duk abin da gwamna ya maka sai dai kai haƙuri, duk abin da shugaban ƙasa ya maka sai dai kai haƙuri. To yanzu dan Allah, girman kujerar gwamna ko girman kujerar shugaban ƙasa ta kai ta manzo Allah? Annabawa kujerarsu ba a ritaya, ba a gama aiki. Ba amma ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da matsayinsa, Amma wani abu ya haɗa shi da wani wanda ba za ka taɓa gwada darajarsu ba, tazarar ba za ma ta gwadu ba, bare ka ce wai kamar sama da ƙasa, ta wuce nan. Amma ka ga yadda Allah yake wa annabi faɗa akan makaho. Abasa wata walla an ja'ahul a'ama. In kai ne sai ka ce wannan ma yanzu har da wannan ma za a ce za a haɗa, za a yi mu faɗa akan kaza. Wannan yana nuna maka irin yadda Allah yake kimanta bayinsa. Kakka taɓa raina wani bawa daga cikin bayi dan kaga yana da wata tawaya ko nakasa ta yi a wajen Allah ya fi ka. Kuma duk darajar mai daraja in zai taɓa wa Allah halitta ko mun kankantar ta, Allah zai masa faɗa. Ya tabbata a Musnad na Imam Ahmad, wata rana Annabi Dawud ya zauna a gefen shurin wani tururuwai, sai wata tururuwa ƙwaya ɗaya ta cije shi a matsayinsa na sarkin tururuwai fa, sarkin duk duniya a lokacin. Amma sai sa aka haƙe shurin gaba ɗaya. Take sai Allah ya turo masa mala'ika ya masa faɗa, dan me zaka kashe su duka? Me yasa in kashe wanne ba zaka kashe iya wacce ta cije ka ba? Baka san su ma al'umma bace? Allah yana ji da su, yana san abinsa. Da ka mu kimanta halittar Allah. Halittar Allah tana da kima, tana da daraja a wajen mai ita. Kar ka wulaƙanta wata halitta daga cikin halittun Allah, domin yin hakan kamar wulakanci ne ga shi mahaliccinta subhanahu wataala. Imam al-Qurtubi ya ce athaniya, mas'ala ta biyu a ƙarƙashin wannan aya, ya ce al-ayatu itabun min Allah li nabiyhi. Magane wannan ayar fada ne Allah yake wa annabinsa fi sallallahu alaihi wasallam fi iradihi, game da kauda kansa, wa tawallihi, da juyawarsa, an Abdullahi ibn Ummi Maktum, game da Abdullahi dan Ummi Maktum. Wa yuqalu, a wani kaulin inji Imam al-Qurtubi ya ce an ce sunansa Amru ibn Ummi Maktum, ba Abdullahi ba, Amru ibn Ummi Maktum, amma dai ya fi shahara cewa Abdullahi sunansa. Sai ce wasu mu Ummi Maktum, ita Ummi Maktum din mahaifiyarsa ce. Kun san su Larabawa suna kiran ɗa da sunan wa? Uwarsa, a madadin da sunan ubansa. Da haka Abdullahi dan Ummi Maktum, Ummi Maktum uwar Maktum, da haka shi da babarsa ake kiransa a madadin a kira shi da babansa. Kamar yadda zaka ga mu ma a cikin Hausawa ana samun ɗaiɗaikun mutane haka, a kira mutum da sunan babarsa, ko a ce ɗan Ladi ko ɗan Umma ko ɗan kaza ko ɗan kaza. Kaga sunan mace ne. Da haka Larabawa su suna wannan. Akwai Shuraihabil ibn Hasana cikin sahabbai, akwai Abdullahi ibn Ummi Maktum, duk sunayen iyayensu ne mata. To ita Ummi Maktum din, ita ma ai ba sunanta ne na gaskiya ba, laƙabinta ne ko alkunyarta ce, domin uwar Maktumu ne. Uwar Maktumu ko ai tana da suna. Uwa din ai kalma ce da take nuna alkunya. To ita sunanta na gaskiya Atika bintu Amir ibn Makhzum. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce wa Amru hadha, ɗanta wannan wanda ake kira da Amru ibn Ummi Maktum ko Abdullah ibn Ummi Maktum, ya ce huwa ibnu Qais, shi kuma babansa sunansa Qaisu ibn Za'ida dan Za'ida ibn al-Asammi dan Asammu, wa huwa Ibnu khali Khadija, sun haɗu da Nana Khadija matar Annabi a wajen uwa ta dangin uwa. Wa kana qad tashagala anhu bi rajulin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu gaburansa ta hanyar kula wani daga cikin mutane. To shine sai Allah subhanahu wataala yake wa Annabi mai itab, fada. To shine malamai suke cewa, kamar yadda Imam Thawri Sufyan ya ce, fa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da zalika, tun bayan wannan abu da ya faru, Annabi ya kasance idza ra'abna Ummi Maktumin yabsudu lahu rida'ahu, in dai Annabi ya gan shi ya zo waje, to yana bashi kulawa ta musamman. Wannan shi yake nuna maka irin biyayyar Annabi ga Allah. Allah ya masa fada akan abu, to daga nan ya kiyaye. Allah ya masa fada akan bai kula da Ibn Ummi Maktum ba, to tun daga nan yake bashi kulawa ta musamman. Daka duk lokacin da Ibn Ummi Maktum ya zo tun bayan saukar suratu Abasa, Annabi sai ya tashi ya cire irin mayafin nan nasu na Larabawa da suke yafawa, ko bargo da yake lulluɓe jikinsa da shi, sai ya cire, sai ya shimfiɗa masa a ƙasa ya ce zauna. Balarabe in yi maka wannan ya gama girmama ka. Kamar mu ne a ƙasar Hausa, ka tashi ka ba babba waje ya zauna. To su kuma yadda suke, ba waje suke ba babba ba, a'a, wannan mayafin da suke yafawa sai su cire, sai su shimfiɗa maka a ƙasa, sai su ce to zauna a kai.
Kuma sannan ko da kai ka girme su ko sun girme ka, in dai manufar suna so ne su girmama ka, ko ka kai su daraja ko baka kai su ba, in dai manufar suna so ne su girmama ka, to haka suke yi maka. To da haka Sufyanu Sauri ya ce tun bayan faruwar wannan, duk lokacin da Annabi ya ga Abdullahi ibn Ummi Maktum ko Amru ibn Ummi Maktum, to sai ya cire bargonsa ya shimfiɗa masa, ya ce ya zauna a kai. Wa ya kulu, kuma ya ce da shi: "Marhaban biman atabani fihi rabbi, lale maraba da wanda Ubangiji na yayi min faɗa saboda shi." Allah ya kannana ta wannan kalmar. Kuma sannan ya ce da shi: "Hal min haja, kana da wata buƙata? In kana da wata buƙata, an dakatar da kowa sai an ji taka." Wannan yasa akwai Khawlatu bintu Hakim ko Khawlatu bintu Sa'laba, matar da Allah ya ce: "Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha." Wata ran Sayyidina Umar yana tafiya cikin sojoji, escort gaba da baya, ana take masa baya. An ce ko dai ya fito daga masallaci, irin tafiyan nan ta shugabanni, ga jami'an tsaro gaba da baya, sai wannan tsohuwar ta tsaya, sai ta yi magana. Sai wani jami'in tsaro ko sai escort suna: "A wuce, a wuce, ranka daidai." Ce: "Kai, matar da Allah ya ce ya ji magana ta, ni in wuce?" Haka Umar ya dakatar da kwambai gaba ɗaya ya saurare ta. Me wannan yake nuna maka? Imanin Annabi da sahabbai. Wannan ita ce tarbiyyar da Annabi ya wa sahabbansa. Duk wanda Allah ya mutunta, a mutunta. Kuma mutunci yana samuwa ne sakamakon bin Allah. In dai kana son ka samu mutunci, ka bi Allah. Shi yake ba da mutunci. Bayi nasa ne, zukatansu gaba ɗaya a hannunsa yake, su yake hannunsa suke, shi yake juyawa. Da haka idan ka bi Allah, sai ya sa bayinsa su bi ka. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ja hankalin Annabi game da wannan, kuma manzo Allah ya faɗa ku. Da haka duk lokacin da ya ga wannan bawan Allah, yakan bashi kulawa ta musamman. Imam al-Qurtubi ya ce: "Wastakhlafahu al-Madinati marratayn fi ghazwatayn ghazahuma." Kai, har Annabi ya taba nada shi magajin gari sau biyu a Madina. Annabi zai tafi yaki, ya ce: "Ka riƙe mun gari." Ya sake tafiya wani yaƙin, ya ce: "Ka riƙe mun gari." Ya zama magajin gari sau biyu. Wa qala Anas, Anas dan Malik ya ce: "Fara'aitu yawm al-Qadisiyyati wa alayhi dir'un wa ma'ahu rayatun sauda." Na gan shi a ranar da aka yi yaƙin Qadisiyya, yana sanye da silke kuma yana riƙe da bakar tuta, tare da makaho ne, amma kuma ya fita yaki. Wani zai ce ai makaho baya zuwa yaki. Eh, in bai ce zai je ba. Amma sahabbai akwai makafi a cikin su, akwai guragu, amma suka ce ina, ba za mu bari a ban mu a baya ba. Shi yasa zaka samu makafi da guragu ɗaiɗai ko cikin sahabbai wanda suka yi shahada, kamar Amru ibn al-Jamuh. Amru ibn al-Jamuh gurgu ne, kafarsa ɗaya, amma a yaƙin Uhud yayi shahada tare da mahaifin Jabir, Abdullahi ibn Haram. Aka yi musu kabari aka binne su, suna nan a makabartar Uhud. Lokacin da zai fita yaki yana da kafa ɗaya, ƴaƴansa suka kawo shi ƙara wajen Annabi, suka ce Allah ya ce: "Laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun." Gashi babanmu ya ce sai ya fita yaki. Manzo Allah ya ce ku kira shi. Yazo, ya ce ga abin da ƴaƴanka suka kawo ka ƙara. Allah ya ɗauke maka jihadi, sun ce za su wakilce ka, kai kuma ka dage sai ka je. Ya ce ya Allah, ya ba aikin Allah, so nake da wannan gurguwa riga su shiga aljanna. Sai manzo Allah ya kalle su ya ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Da haka ya cangala ya tafi filin yaƙi kuma ya samu shahada. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce an ja'ahu al'ama, saboda makaho ya zo masa. Sai Ubangiji ya ce wa ma yudrika, wa ya sanashe ka, la'allahu yazzakka, tayu shi din ne zai shirya. Wasu malaman tafsiri sun ce la'alla a nan bi ma'anar tahqiq, wa ma yudrika, wa ya sanashe ka, la'allahu yazzakka, tabbas shi zai shirya. Kamar da Imamu Qatada ya ce la'alla minallahi wajiba, asa wa la'alla minallahi wajiba. Duk inda asa ta zo da la'alla a maganar Allah, to tana nufin tabbas ne, ba tana nufin kila wa kala ba. Asa rabbukum ay yarhamakum, ba ana nufin tayi Ubangijinku ya ji kanku ba, a'a, tabbas Ubangijinku zai ji kanku. Amma inda ba a maganar Allah bace ba, to idan a kwaman larabci ne kace asa, zai iya yiwa tayu abin ya faru, tayu ba zai faru ba. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, la'allakum turhamun, la'allakum tuflihun. Ma'ana tabbas dan a jikanku, tabbas za ku samu babban rabo. To ma yudrika la'allahu yazakka, wa ya sanar ka tabbas shi din shi zai shirya. To kaga idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa ƴancan kulawa ne dan kwaɗayin shiryar su, to wannan yafi kama ya ba wa kulawa Domin shine wanda zai shirya. To amma me yasa annabi bai haka ba? Saboda bai san gaibu ba. Allah bai sanar da shi ba a lokacin. Ina fata an fahimta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya san cewa waɗancan manyan ba za su shirya ba, ba zai bata lokaci a kula su ba. Da ya san wannan shi zai shirya, da da shi zai fara tun a farko. Ina fata an gane. To sannan malamai sun yi maganganu da yawa, suka ce tun daga wannan lokaci da annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'a ta ɗan adam, daman yana ɗan adam yana da wannan. Idan kaga wasu manyan mutane ka fi ba su attention da kulawa sama da me? Sana da ƙanana. Idan kaga masu mulki ka fi ba su kulawa sama da me? Talaka. Idan kaga mai kuɗi ka fi ba shi kulawa sama da me? Talaka. To suka ce tunda wannan surar ta sauka annabi ya daina haka. Yanzu kawai duk wanda ya zo da farko da shi za a fara. In talaka ne a farko sai an gama saurararsa sannan a saurari mai kuɗi. Amma a da ba haka ba ne, idan mai kuɗi ya zo sai a fara da shi, idan mai mulki ya zo sai a fara da shi. To amma tunda Allah ya ce a'a, to daga nan sai ya zamo gwargwadon yadda ka zo gwargwadon yadda za a fara da kai. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wama yudrika la'allahu yazakka. Mun sha faɗa, malaman tafsiri sukan ce duk inda kalmar adara ta zo a Qur'ani, wama adaraka tambaya cewa ya sanar sheka, to zaka samu Allah ya ba da amsa. Alhaqatu malhaqa wama adaraka malhaqa, sai ce kadzabat samud wa adun bil qari'a, amsa ce. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kal farashil mabsus, amsa ce. To ka ɗauki wannan tsarin, duk inda wama adraka ta zo tambaya ce kuma amsar ta tana nan. Amma banda wama yudrika. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. To haka nan wama yudrika la'allahu yazakka. An gane ko? Da haka suka ce wama yudrika ba ta da amsa, amma wama adraka tana da amsa. Malai ce wama yudrika ay yu'allimuka fihi iltifatun. Abinda ake nufi wama yudrika ay wama yu'allimuka, waye sanar sheka fihi cikin wannan zance iltifatun, akwai canja salon magana, min al-ghaibati daga fakuwa, ila al-khitabi zuwa ga magana ta kai tsaye. Wa fa'idatuhu, fa'idar haka sarful laumi, juyar da zargin, an muwajahatin nabi bihi, kar ai gaba da gaba da annabi da shi. Ma'ana ita kalmar wa ma yudrika din kamar zargi take yi, kamar fada ne. To amma Allah subhanahu wataala sai canja akalar zancen daga can abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama, sai kuma aka dawo ma yudrika. Abasa gaiba ce, amma ma yudrika khitabi ne, saboda a cikin abasa wa tawalla akwai zargi mai ƙarfi, to sai Allah bai fuskantar da shi ga annabi ba kai tsaye. Amma a cikin wa ma yudrika babu zargi, to sai Allah ya fuskantar da shi zuwa ga annabi kai tsaye. Sai malai ce wa fihi min at-ta'zimi, cikin wannan salo na magana akwai nau'i na girmamawa, ma fihi gwargwadon abin da ke ciki, min Allah ta'ala lahu, daga Allah mai girma da buwaya, lahu ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kalmar la'allahu yazzakka fihi idgamu ta'i fil asli fi zai, asalin kalmar yazzakka an yi idgamun ta'un a cikin zayu, asalin yazzakka yatazakka ne, amma sai aka ɗauki ta'un ɗin sai aka shigar da ita zayun ɗin, sai zama ba za ka ga ta'un ɗin ba a rubuce, zayun ɗin kuma sai aka yi mata shadda, a madadin yatazakka sai zamo yazzakka, domin da ta'un da zayun mafitar su ɗaya, da haka ana idgamun ɗaya a cikin ɗaya. Kalmar yatazakka ɗin ma'anarta ya tadahharu min adh-dhunubi, wa ya sanar shi ka wannan shi zai tsarkaka, ma'ana shi wannan makahon da baka kula ba, to shine ma buƙata za ta biya a tattare da shi ne ya imani ya karɓi shari'a. Bima yasma'u minka, da abin da zai ji daga gare ka, aw yadhakkaru, ko kuma ya ɗau izina ya ji wa'azi. Kalmar yadhakkaru malai ce fihi idgamu ta'i fil asli, shi ma an yi idgamun ta'u, asalin yadhakkaru yatadhakkaru ne, kamar yadda a wani wajen Allah ya ce la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, wannan shine asalin kalmar. To amma sai aka yi idgamun ta'un ita ma a cikin zalun, a cikin zalun a madadin yatadhakkaru sai zama yadhakkaru, aka idgamun ta'un fil zali. To kalmar yatadhakkaru ma'anarta shine yatta'izu, da haka ko dai ya shirya kai tsaye ko kuma ya ɗau wa'azi wanda wannan wa'azin zai zama shimfiɗa ta samun shiryarsa kuma a wani lokaci na daban.
Fatanfa'ahu dhikra, sai ya zama gargaɗi da wa'azi yayi masa amfani. Lafazin adh-dhikra bi ma'ana al-'izatul masmu'a, wa'azin da zai ji minka daga gare ka. Shine malai ya ce bi nasbi tanfa'ahu, fi'ilin tanfa'ahu an masa nasaba, an ce tanfa'ahu, an yi ainun din sa fataha, ƙarshen sa fataha. Sai ce jawabu taraji, domin jawabi ne na at-taraji wanda ya gabata cikin kalmar la'alla. Wa quri'a bir raf'i atafun, kuma an karanta fatanfa'uhu a madadin fatanfa'ahu. Idan an karanta bir raf'i fatanfa'uhu sai zama adafi kenan, adafi akan yadhakkaru fatanfa'uhu. An gane ko? Sai Allah ya ce
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
To hakika hadisi ya tabbata daga uwar mu'minai Aisha, Allah ya kara mata yadda. Dangane da ita wannan sura ta Abasa, mana wannan aya ta farko, Nana Aisha uwar mu'minai tace da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye wani abu na Qur'ani, to da cikin abubuwan da zai ɓoye akwai suratu Abasa. Domin suratu Abasa fada ake masa. Duk dan adam ba zai so a san an masa fada ba ko? To amma manzo Allah ya fito ya fada saboda me? Amana ta ilimi. Shine abin da zaka ji malamai suna faɗa, shi mai wa'azi, shi mai karantarwa, lokacin da yake faɗan laifuffukan mutane ba fa wanke kansa yake ba. Amana ce ta ilimi. Wani lokacin ma abin da mai wa'azi yake faɗa shine lamba ɗaya wajen aikatawa na laifi. Na sha jin wannan magana daga bakin Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama. Yace duk abin da na yadda gaskiya ne zan faɗa ko laifina ne. Wannan ita ce amana ta ilimi. Wannan an kwaikwaye shi ne daga ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai masa faɗa kuma ya fito ya faɗi faɗan. Kamar irin nan abasa wa tawalla an ja'ahul a'ama. Kamar irin ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafa'al fama ballaghta risalata wallahu ya'smuka minan nar. Irin su wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. An gane ko? Shine Imam al-Qurtubi yake cewa ita wannan aya ta Abasa, hadhihi al-ayatu fil itabi, fada take wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da girmamawa. Yace kuma akwai ire-iren su ma da yawa a Qur'ani. Sai ya ce kamar misalin faɗin Allah a cikin suratul an'ami, wala tadridil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wama min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Allah ya ce wala tadridil ladhina yad'una rabbahum, kar ka kori waɗanda suke bautawa ubangijinsu bil ghadati wal ashi, da safiya da maraice, yuriduna wajhahu, suna neman yaddarsa. An gane ko? To kaga cewa kar ka kore su fada ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ƙara da cewa ma alayka min hisabihim min shay, hisabanka baya, babu wani kaso na hisabin su akan ka, wama min hisabika alaihim min shay, su ma ba su da wani nauyi na hisabanka akan su. Fatadrudahum, in ka kore su, fatakuna min adh-dhalimin, sai ka zama cikin azzalimai. Kamar faɗin Allah a cikin suratul Kahfi, wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furta. Imam al-Qurtubi ya ce wa ma kana misluhu, da ire-iren waɗannan ayoyi suna nan da yawa a Qur'ani. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce amma man istaghna, amma shi ko wanda yake ganin ya wadata, tasa ta ishe shi, ma'ana yana ganin bayi da wata buƙata zuwa ga shiriyar Allah, bayi da buƙata zuwa ga wa'azinka, kai kake rarrasho shi, kake tarairayo shi dan yaji, shi bai damu da yaji ba. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ce ta duk wanda yake jin yana da isa, yana ganin shi yafi ƙarfin ya risina a gaya masa gaskiya, yafi ƙarfin ya ji wa'azi, a ganinsa jin wa'azi na talakawa ne. Duk lokacin da mutum wata isa take sa masa jin haka, Ma'ana yana ganin ya wadatu gabaran Allah, baya buƙatar Allah, baya buƙatar wa'azi, baya buƙatar ya ji zancen Allah. Me yake jawo wannan? Wadata ko wani matsayi na rayuwa. Kalla innal insana la yadaga an ra'a mustaghna. Dan adam yakan yi dagawa idan yaga yana da wadata. To shine irin wannan Allah ya ce amma man istaghna, amma wanda shi yana ganin ya wadatu bil mali, ta hanyar kuɗi da Allah ya bashi, fa anta lahu tasadda, amma kuma kai ta shi kake yi, kai shi kake ta tarairaya, kai shi kake ta so ya saurare ka. An gane ko? Wannan shine ma'anar tasadda, bi ma'ana tasga ilaihi ko tusgi ilaihi, kake sauraro ko kake karkata zuwa gare shi. Malai ce wa fi qira'a, wata qira'a bi tashdidi sad, an yi wa tasadda shadda akan sadun din, ma'ana tasadda. An gane ko? To idan ka karanta da qira'a tasadda, an yi idgamin ta'un a cikin sadun kenan. Asalin tasadda ta tasadda ne, shi ma ta'un biyu ce. To a qira'a tasadda an shigar da ta'un ta biyu a cikin sadun. An gane ko? Shi yasa ya zama tasadda. Amma akwai qira'a tasadda, ta'un din da ya kawai an cire ta ne, an wadatu da ɗaya gaburan ɗaya. Shine malai yake cewa at-ta'u thaniya fil asli fiha bi ma'ana tuqbilu wa tata'arrad. Wannan shi kake gaba dai gaba dai zuwa gare shi, wa tata'arrad kake bujuro masa. To irin wannan sai Allah ya ce wa ma alaika, ba wani laifi akan ka Allah ya zakka in bai shirya ba. Duk mutumin da mai wa'azi ya masa wa'azi sai ya kangare, me laifin mai wa'azi? Babu. Duk mutumin da annabi yayi wa da'awa akan ya shirya sai ki shirya, me laifin annabi? Babu. Shine ma alaika min hisabihim min shay wa ma 'ala rasuli illa al-balagh. Lasta alaihim bimusaitir wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Ba mu saka tirsasa su ba. Da ka kai naka mai wa'azi ka faɗi gaskiya, wanda ya ga dama ya shirya, wanda bai ga dama ba kare shirya. Ka san ka iya nauyin da Allah ya dora maka, amma ka ƙi shine naka laifin. Amma bayan kai wa'azi ka ce dole sai an karɓi wa'azi, wannan Allah bai dora maka ba. Wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Innama alaykal balagu wa alaina al-hisabu. Naka shine ka isar, mu kuma ka ban mu da su. To shine wa ma alayka alla yazzakka. Malai ce yu'min, abin nufi babu laifi akan ka in bai yi imani ba. Ai laysa alayka ba'sun, baka da wani laifi fi adami tazkiyatihi bil Islami, in yaki karɓar shari'a ta musulunci. Daidai da faɗin Allah, laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Wa qila, a wani kaulin na malaman tafsiri sun ce ma ɗin nan ta ma alai wa ma alaika Allah ya zakka istifhamiya ce, tambaya ce. Ma alaika, me zai dame ka Allah ya zakka in bai shirya ba? Ai ayyu shay'in alaika, me ke kanka? Fi kaunihi la yafla wa la yatatahhar, idan ya kasance bai rabauta ba, bai kuma tsarkaka ba, min danasil kufri, daga daudar kafirci. Wal istifhamu, idan mun ɗauka tambaya ce, to lil inkari, tambaya ce ta korewa, abin nufi babu komai a kanka. An gane ko? Sai Allah ya ce me? To shine Imam al-Qurtubi ya ce kalmar at-tasaddi ma'anarta shine al-isga'u, karkata. An gane ko? Wani mawaƙi ya ce tasadda li wadahin ka anna jabinahu sirajud duja yahni ilayhi al-asawiru. Wa asluhu tatasadda min as-saddi wa huwa mastaqbalaka wa sara qibalataka. Duk abin da yake daura da kai ya zamo fuska da fuska da kai, to wannan shi ake kira da as-saddu. Da haka inna ma anta rasulun ma alayka illa al-balagu. Kai manzo ne, nauyin da ke kanka kawai shine ka isar da sako. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa amma man ja'aka yas'a, amma shi ko wanda ya zo maka yas'a yana gaugawa, yana sauri sauri, shine wa? Shine Abdullahi dan Ummi Maktum. Shine malai ya ce yas'a halun min fa'ili ja'a, yas'a ɗin nan hali ne na fa'ilin ja'a, amma man ja'aka yas'a ai hala kaunihi yas'a. To da nan ne malamai suka ce gaggawa a wajen zuwa sallah laifi ce, ko ba haka ba? Zalla sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis sala fala ta'tuha wa antum tas'auna.
In aka tsaida sallah, kar ku zo wa sallah kuna gaugawa ko kuna sauri sauri. Fa atuha wa alaikumus sakinatu wal waqar. Ku zo cikin nutsuwa da taruwar hankali da tafiya madaidaiciya. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Wanda kuka riska ku sallata, wanda ya ci wuce muku kuma ku cika. Da ka gaugawa zuwa masallaci ba tsoron Allah ba ne, jahilci ne. Duk mutumin da kaga an kira sallah yayi alwala fatal fatal ya taho a guje, don ana neman jahilai a unguwarku, rubuta sunansa a farko farko. A gane bambancin me san addini ne amma kuma me jahilin addini. Jahilcin ba zai sa ka yabe shi ba a wannan lokacin, domin jahilcin ya tuɓe masa sifar yaban. Da kamata yayi in so kake ka bi Allah, ka fara sanin sa kafin me ka bi shi, ka fara sanin dokokinsa kafin ka aikata su. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Ilimi shi yake gabatar aiki, amma ba aiki ba ilimi ba. In kai aiki ba ilimi, a madadin yabo kushe ka za a yi. Ina fatan fahimci wannan. Shi yasa hatta faɗin Allah, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au. As-sa'yu a wannan ayar ba ana nufin sa'ayu tafiyar gaggawa ba. A'a, bi ma'anar imda, ku tafi a cikin nutsuwa. Suka ce saboda fassarar wa'ancan hadisan, domin hadisi shi ke fassara Qur'ani. Manzo Allah ya hana gaggawa in ana sallah. Ma'ana ka taho zaka zo masallaci saboda an tada iqama, ka taho a gurguje, annabi ya hana wannan. Saboda mai ita sallah ba a so a taho ta face a cikin nutsuwa. Duk mai gudu ko baya cikin nutsuwa, sai ta yi garin wannan guje-gujen naka ma kai tusa alwalar ta kare, sai ka zo daidai ƙofar masallacin kuma kaga yayi magana ta lalace, me ya kawo ka? Sai ka zo garin wannan gaugawar tafiyar ka zame ka faɗi, wai sa ka? To amma wajen neman ilimi shi ana gudu, ko ba haka ba? Yanzu a ce ka san za a rufe gate ɗin makarantar ku ƙarfe 10, kuma ana dukan makara, wannan tafi a guje dan kar a kulle ƙofa a zane ka. A masallaci ana kulle ƙofa ne a dukan makara? To shi yasa a nan Abdullahi ibn Ummi Maktum makaranta zai tafi, sai ya tafi yas'a, amma man ja'aka yas'a. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna ana gudu in za a neman ilimi, amma ba a gudu in za a je me sallah. Suna da bambanci a nan. Me zai bambance maka wannan? Sai kana zuwa makaranta. Amma in kawai da molanka za ka yi abu, sai ka ce, ah, to makaranta ma muka je a guje, balle sallah. Nan inda za mu je wajen Allah ma, ai nan ya kamata mu runtuma a guje. Irin abin da kiristoci suke cewa ko masu cin mushe, in an ce da su kar su ci mushe, su ce, a muka ci yankan mu ma bare na Allah. To kaga wannan wani kiyasin banza da ka. To in baka da ilimi sai ka ce haka ne fa, mushe fa ai Allah ne yanka, wancan ku kai ka yanka. Kaga wannan idan babu ilimi ƙwaƙwalwa ba ta lissafi mai kyau, za ta kai ka ta baro, za ta yi maka lissafi irin na agogo. Ka tashi ka ɗauka ƙarfe 2 ce, nan ku ƙarfe 6 ce, kibiyoyin duk ƙasa suke kallo, kai ka ɗauka sama suke kallo, juyawa aka yi. Da aka ai hankali, ai aiki da hankali ba da agogo ba. Da haka Allah ya ce wa amma man ja'aka yas'a, amma shi ko wanda ya zo maka yana gaugawa, shine Imam al-Qurtubi ya ce yatlubul ilma lillahi, dan neman ilimi dan Allah. Ashe kenan wajen neman ilimi dan Allah ana tafiya da gaugawa. An gane ko? Wa huwa yakhsha, kuma alhalin yana cike da tsoron Allah a zuciyarsa. Kalmar yakhsha bi ma'ana yakhsha Allah. To abin da wannan yake nunawa, idan za a nemi ilimi dole a yi ikhlas. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa mun nemi ilimi ba dan Allah ba, farkon shigan mu makaranta kawai mun shiga ne dan mu ma a goga da mu a duniyar karatu. Yace to amma fa aballahu illa ay yakuna lillah, sai Allah bai yadda ba, sai ilimin ya canja mu ya maida mu masu tsoron Allah. To yana daga cikin amfanin ilimi, yana canja mummunan niyya ta zamo kyakkyawa, yana canja mummunan aiki ya zamo mai kyau. Amma matuƙar ba a ilimi, to ba ma za a san mara kyan ake yi ba, ballantana a gyara. Shi yasa hanya ta farko da ɗan adam yake kama turba madaidaiciya shine ya luzumci ilimi. In ka luzumci ilimi to kullun gaba kake ci. Amma matuƙar ka datse wa kanka hanyar neman ilimi to fa baya kake. Ko kana ganin a hankalinka abu kaza daidai ne, to fa sai an ɗauko shi an zo makaranta an auna shi a skelin ilimi sannan zai tabbata daidai ɗin.
Shi yasa sai kai shekara 20, 30, 40, 50 ana faɗar abu a garinku, amma ranar da aka zo aka ɗora shi a duniyar ilimi sai ka sha mamaki. Au, ashe abin nan daman da tun muna yara ake faɗa, ashe ba haka ba ne? To ilimi kenan. Duk mutumin da yake so ya zamo ya bambanta da dabba, kuma rayuwarsa tana ci gaba ba baya ba, domin ci gabanka ba shine ka ci abinci mai kyau ba, ci gabanka ba shine ka sa riga mai kyau ba, ci gabanka ba shine ka shiga gida mai kyau ba ko ka hau abin hawa mai kyau. Ci gabanka ka rinka sanin daidai kana yi, ba daidai ba kana bari, to shine kana ci gaba. Wannan kuma ilimi ne zai baka wannan, ta yadda za ka rinka aunawa kake gane yau ɗinka tafi jiya, gobenka tafi yau, jibinka tafi gobe, to kana tafiya gaba kenan. Amma shekara 20 yadda kake haka kake a yau, baka ci gaba ba. Ba kuma yadda za ka yi katar da mai ilimi da wannan. Jahili shi kake bari shekara 20 ka dawo ka da shi yadda yake, sai ma abin da yayi, sai ma ribas da yayi. Amma mai ilimi in dai ilimin yake gwagwarmaya, to kullun zaka ga yau ya faɗa, gobe ya canja, jibi ya ci gaba, gata ya tsallaka can, haka haka. Shi yasa yana daga cikin abin da jahilai suke kalubalantar malamai, jiya kun ce mana kaza, yau kuma kun ce mana kaza. Saboda shi jahili so yake a basha inda yake. To shi kuma mai ilimi ba yadda zai zauna inda yake, ba yadda ya zauna inda yake. Daka a yau in kana ganin kaza ne daidai, to kana zurfafawa a bincike sai ka gano ashe kaza ɗin nan ma ba haka ba ne, kaza ne. Sai ka tsaya a can shi ma sai ka ga kaza ne, to kana ci gaba kenan. Da haka haka har ka je ka shiga aljanna insha Allah. To amma hakan baya yiwa sai an zama ana da kyakkyawan niyya. Shi yasa zaka ga waɗansu daga cikin malaman ba wai jahilai ba ne, malamai ne, amma jiya yau ba za ka taɓa cewa ba malamai ba ne, malamai ne. Amma me yasa su ba sa ci gaba? Saboda zuciyar ce babu ikhlas. Wata manufa ce kawai, ba wai ilimin ba. Ilimin kawai an riƙe shi ne signboard, amma a ƙarƙashin ƙasa wasu abubuwan ake shukawa. To ba za ka ga bambanci ba tsakanin rayuwar irin wannan da jahilai. Ina fata an gane. To da haka Allah a nan yana nuna mana neman ilimi ana yin sa ne da gaugawa, ba a sa masa rana sai nan gaba, sai nan da shekara kaza zan fara karatu. A'a, gaggawa ake yi wajen neman ilimi. To sannan kuma lalle a abokanci kyakkyawan niyya. Wallahi idan akwai niyya mai kyau, ƙanƙanin ilimi sai ya ishe ka. Amma idan babu kyakkyawan niyya sai ka tara ilimi da yawa, amma ba zai maka amfani komai ba. Ba ilimin ne babu ba, niyya ce ba ta da kyau. Niyya ce ba ta da kyau. Masu hikima sukan kwatanta ilimi a ikhlasi a wajen neman ilimi da gishiri a cikin abinci. Ba a taɓa sawa abinci daidai da gishiri daidai da yawansa. In ma ka sa aka ɓata shi za ka yi. Yanzu ka ce shinkafa kwano ɗaya, gishirin dafa ta kwano ɗaya, zai za ta ciwu? To me yasa? Saboda tasirin gishiri. Shinkafa kwano ɗaya, cokali ɗaya na gishiri zai ishe ta. To ikhlasi tasirinsa ɗan kaɗan sai ya ishe ka abubuwa da yawa. To ina kuma ga yayi yawa? Shi baya yawa, ba ma kamar gishiri ba ne ba. Da haka duk yadda za ka yi, duk abin da za ka yi, kalli Allah. Shi daman Allah inda yake kallo a jikin bayinsa zuciyar ce. Duk abin da za ka yi, Allah ba zai kalli komai a jikinka ba. Farko zuciyarka yake lekowa, dan wa kai, me manufarka ta yi, me kake so ka cimma in ka yi. To da ya ga dan shi kake, ya hutar da kai. Da haka kar mu sakaci wajen yin abu dan Allah, mu ta roƙon Allah ya sa dukkan ayyukan mu su zamo dan shi. Kada kallon bayi ya ruɗe mu, in muka yi haka mun yi asara. Bayi ba za su iya maka komai ba, Allah kaɗai shi zai iya maka. Da haka Ubangiji ya yi shaida ga Abdullahi ɗan Ummi Maktum ta fuskar ikhlasinsa, ya ce wa huwa yakhsha, kuma yana tsoron Allah. Shine abin da da yawa daga cikin sahabbai suke cewa wallahi da mu Allah zai mana irin wannan shaida mun gama. Abdullahi ɗan Abba zai ce da a ce Allah zai gaya mun ya karɓi aiki na ƙwaya ɗaya, da ni na huta, da farin ciki ya ishe ni. Aka ce ƙwaya ɗaya kaɗai bayan kana da ayyukan da yawa? Ya ce ɗaya ma kaɗai in ya ce ya karɓa. Ya ce saboda Allah ya yi shaida ya ce baya karɓa sai daga mai tsoronsa. To in ya ce ya karɓi nawa ɗaya, ai kamar ya ce ni mai tsoronsa ne. Ya ce to wannan shaidan nake so, ita nake so kawai. Shine malamai suka ce yana daga cikin bambancin duk wani yabo da Allah zai wa kowa da yabon da yake wa sahabban annabi. Duk inda Allah zai yabi sahabbai, ku lura da kyau, farkon abin da yake cewa na kalli zuciyarsu akwai tsarki.
Ya ayyuhal ladhina amanu, Ubangiji subhanahu wataala ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya san me yake cikin zuciyarsu. Wannan ta fi ƙarfin kowace shaida. Duk shaidar da zaka yi wa ɗan adam in kai ba Allah ba ne, shaida ce ta zahiri. Ita ko shaida ta zahiri kamar fenti ne na jikin gida, yana koɗewa, yana ƙone kokewa. Amma ita in shaida ce ta zuciya, to ita ba ta tashi. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce ya san me ke cikin zukatansu ne. Daga cikin abin da ke cikin zukatansu suna da tsoron Allah. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Sahabbai, wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, sai ya ce ulaika humur rashidun, fadlan min Allah wa ni'ma, wallahu alimun Hakim. Da haka wa huwa yakhsha, shi Abdullahi dan Ummi Maktum yana cike da tsoron Allah. Kaga kenan shi ya fita daga cikin fala takhshawhum wakhshawni, shi yana cikin masu tsoron Allah, allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. To shine malai ya ce wa huwa yakhsha, ai Allah yana tsoro, ai na Allah. Halun, shi ma hali ne min fa'il yas'a, na fa'ilin yas'a, ai hala kaunihi yas'a wa hala kaunihi yakhsha. Wa huwa al'ama, shi dai makahon shi ake nufi. Fa anta anhu talaha, kai kuma kayi biris da shi, ka rafkana gaburansa. Malai ce fihi hasbu ta'il ukhra, a nan man an shafa ɗaya ta ɗin fil asli, a asali, domin asalin talaha ta talaha ne shi ma ma'anarsa shine ai ta tashagalu, kai kuma ka shagaltu gaburansa, hankalinka yayi wani waje ba inda yake ba. Bidu'a man yu'ridu, kana kiran wanda yake bijirewa, amma ji ita bihi, gaburan abin da ka zo masa da shi, wala yakhsha Allah, shi ko baya tsoron Allah. Sai Allah ya ce me?
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره.
Ubangiji ya ce kalla, tabbas. Mala ya ce ai la tafa'alu misla zalika, abin nufi ana cewa da annabi kar ka sake irin haka. Shine Imam al-Qurtubi ya ce kalla ɗin nan kalimatu rad'in wa zajarin, kalma ce ta tsawatarwa, kalma ce ta fada. Ai mal amru kama tafa'alu ma'al fariqaini, abin da kai tare da ɓangarorin nan guda biyu ba haka ya kamata ka yi shi ba. Ai la tafa'alu ba'daha mislaha. Qurtubi ya ce ana nufin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama kar ka sake aikata irin haka bayan yau. Shine ya ce min iqbalika alal gani, wanda shine tattaruwar hankalinka wajen sauraron mawadaci, wa iradika anil mu'minil faqiri, amma da kawar da hankalinka ga buran mumini wanda yake talaka. Wallazi jara minan nabi, Imam al-Qurtubi ya ce wannan abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, tsira da aminci su ƙara tabbata gare shi, kana tarkal aula, shine abin da malamai a wani lokaci suke ce da shi tarkul aula. Domin malamai suna da tattaunawa game da ayyukan annabawa wanda Allah ya ce ba daidai ba ne ko ya musu faɗa ya ce kar su sake a Qur'ani, wanda suna nan da yawa game da abin da ya shafi isma, mas'alatul isma. Annabawa ma'asumai ne, to amma me kalmar ma'asumai take nufi? Ma'asumai ana nufin ba sa laifi kwata-kwata? Sai wasu malamai suka ce to ai ga ayoyi da yawa a Qur'ani sun tabbatar da annabawa laifi. Kamar Annabi Adamu, Ubangiji ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adamu ya saba wa ubangijinsa, daga nan ya shiga rudu. Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Kamar Annabi Musa yayi duka an mutu. Fawakazahu Musa faqada alaihi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Da ire-iren wannan, irin su annabi Yunus wanda ya bar inda Allah ya tsayar da shi, daga baya Allah ya sa shi a kurkuku dan ya ladabtar da shi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi. Da ire-iren waɗannan misalan suna nan da yawa a Qur'ani. To shin idan an ce annabawa ma'asumai ne, me ake nufi? Shine wasu malaman suka ce laifuffukan nasu ƙanana ne ba manya ba, ba sa babban zunubi. To shi ma tattaunawa ce mai yawa ta ilimi. Kila wata rana idan bayani ya biyo da mu sai mu faɗaɗa, lokaci yanzu ya cin mana. Domin idan ka ce ƙananan laifi ne, kisan kai ma ƙaramin laifi ne?
Wasu malaman sun ce ƙaramin laifi ne a haƙƙin Annabi Musa, tunda ba intentionally yayi ba, ba ne ba da gangan yayi ba. Da haka zai zama a baban qatlul khata'i ne, ba qatlul amdi ba, kisa ne na kuskure. Kamar kai ne ka ɗauki bulala dan kai wa ɗanka ladabi, sai ka kashe shi, kisan kaso. Kaga wannan ba za a ce kai makashin rai ba ne ko kai nufin kisan kai. To da ire-iren wannan, da haka wasu malamai sai suka ce ƙananan zunubai ne ba manya ba. Ko da a zahiri zunubin laifi ne, idan aka kalli abubuwan da suka jawo laifin da ƙarinoni, za su nuna maka ba babba ba ne ba. Domin shi laifi wani lokaci yana iya zamowa ƙarami duk da a zahiri babba ne, in an kalli me hanyoyin da aka yi shi da su. An gane ko? Masana ilmul jara'im, criminalities, sun san irin waɗannan abubuwa. Waɗansu malamai suka ce ba za ma a kira su da ƙaramin zunubi ba, sai dai a ce da su khilaful aula. To menene kuma khilaful aula? Suka ce khilaful aula shine abubuwa guda biyu duk ɗaya ne, amma yin ɗaya ya fi ɗaya. An gane ko? Abubuwa biyun duka daidai ne, amma ɗayan ya fi daidai. To su annabawa, saboda girman su da darajarsu a wajen Allah, idan suka yi wanda yake daidai sai Allah ya musu faɗa, domin girman su ya wuce su yi daidai, sai dai su yi me mafi daidai. Su girman su ya fi su yi mai kyau, sai dai su yi mai mafi kyau. Wannan shine khilaful aula. Bari in daɗa buga mana misali dan abin ya fito. Malamai suna da wata ƙa'ida da suke cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Yanzu ka je fadar sarki a matsayinka na wanda ba bafadi ba, ba dan fada ba, ko kai kana zaune akan titi a matsayinka na ba bafadi ba, ba dan fada ba, baka san al'adar gidan sarauta ba, sai sarki ya zo wucewa, ya zaka gaishe shi? In dai sarauta ce ta Kano, sai dai ka tashi kai haka ko? To amma bafade bai isa wa sarki haka ba. Ka taba ganin bafade ya gaida sarki da haka? Shi in yi haka sai a dake shi. Saboda me? Saboda shi na kusa ne, ya san girman sarki, ya san yadda ake gaida sarki. To su annabawa a wajen Allah ƴan ɗaki ne, ƴan gida ne. Da haka abin da kai in kai wanda kai ba ɗan gida ba za a yabe ka, su in sun yi sai a yi musu faɗa, ko kun wuce haka. Shi ba fada in yana so ya gaida sarki ko ɗan fada, hakimai, zaka ga idan sarki ya zo wuce sai dai ya tsaya. Hakimai in sun zo su ba haka suke ba, sai dai ko a ƙasa ne su yi me, su rinka kwanta suna haka. To su gaisuwar su kenan. To da haka su annabawa duk abin da za a ɗauka kuskure ne suka yi, dani ne ko kai ne ko wani yayi, daidai muka yi. Amma su girman su ya wuce haka, in suka yi sai Allah ya musu faɗa, ku ba haka za ku yi ba, ko kun wuce wannan. Wannan shine abin da malamai suke nufi da khilaful aula. To shine a nan Imam al-Qurtubi ya ce wallazi jara minan nabi, wannan abin da annabi yayi na juyawa Abdullahi ibn Ummi Maktum kai da haɗe masa fuska da kallon wancan da sauransu, kana tarkal aula, ababin tarkul aula ne, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Walau humila ala sagiratin, Qurtubi ya ce da kuma za a ce ma ƙaramin zunubi ne, lam yab'ud, bai nesa ba a ilimi, malamai sun faɗa. Ina fata an fahimta. To kaga wannan ma duk ilimi ne zai tabbatar maka da shi, ba labarin garinku ba. Shi yasa yau na zaɓi in zo da tafsirin Qurtubi. Qurtubi ba malike ne, an san shi. Dan kar mi fatawa wani ya ji zafin fatawa ya ce ai mu ba malikiya ba ne. Wai rudin ƙwaƙwalwa ta kai yau har ana fatawa wani ya ce wai ba malikiya ba ne. Kan fa a haifi Maliku ana karatu. Yanzu duk ilimi ya dawo sai abin da Maliku ya faɗa. To gashi a malikiyan muka kawo wannan. Dan kan in kawo Ibn Kasir, za ku ga da Ibn Kasir nake zuwa. Amma me yasa yau ban zo da Ibn Kasir ba? Kan in zo da shi a ce ai almajirin Ibn Taymiyya ne, dama mukiya annabi ne. To Qurtubi ne yake faɗa wannan maganganun. Yace in ka ce ma ƙaramin zunubi ne, ba fa kai laifi ba, ba nesa ba ne. Saboda Qur'ani ya tabbatar wa da annabi zunubi. Ba ko wanda ya kai sanin annabi da girman annabi kamar wa? Allah. Ubangiji ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Haka annabawa suna yin zunubi, Allah ya tabbatar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce na gafarta maka na baya, na gafarta maka na gaba. To da haka dai abin da na faɗa mana a baya shi zan sake nanatawa, lalle mu lazumci ilimi. Addini ba na gani ana yi ba ne, addini ba gado ba ne, addini karatu ne da ilimi. Ba a garinmu kaza ake ba, ba mu a garinmu in ana yi kaza ake ba. Wai na ga wani wai yana raddi wai ga wata huɗuba da na yi, wai ai su malaman su ma in suka zo karanta irin waɗannan ayoyin ƙasa ƙasa ake da murya. Yanzu malamanka garinku sun fi Abubakar imani?
Sun fi Umar, sun fi Uthman. Gaya min ranar da Umar ya zo zai karanta wata aya makamanci wannan ya kasa da murya. Gaya min hadisi ko ayar da ta ce in an zo karanta a yi kasa da murya. To shikenan, garinku shi zai fasara Qur'ani? Al'adun garinku su za su fasara Qur'ani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana huɗuba, idansa yana yin ja, jijiyoyin wuyansa suna tashi. Sahabbai suka ce muryarsa sama take kamar kwamandan yaƙi a filin daga. Da haka mai huɗuba in yana magana dole muryarsa ta ɗaga, ko aya zai ja dole muryarsa ta ɗaga, saboda wannan shine sunna, shine koyi da annabi. Kuma kana cewa wai kar a ɗaga murya wajen karanta Qur'ani, alhalin baka da aya ba hadisi, wai saboda aya ta biyo ta kan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma kai ka zo a masallacin unguwarku ka daɗa ganga, kana ta cimar rawa, ka hana mutane bacci, kuma kana kiran sunan Annabi. Ina ladabi a cikin wannan? To wannan shine son zuciya. Ba za ka ce jahilci ba ne, amma son zuciya. Abinda addini ya zo da shi a juya shi, amma a kirkira abubuwa na son kai kuma a yi musu rijista, kuma dole mutane sai sun bi su. Ba yadda za a yi addinin musulunci ya zama haka. Tsakaninmu da ku hujja ce, in mun ce kun ce a'a, littafi ya raba gaddama. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.